Mani a 1964, 23rd April 1964. Daga nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara mana mun yi karatun Alkur'ani. Bayan mun dan girma, kamar yadda ake sa mutane makaranta, aka samu primary makaranta a nan Randa Primary School. Na yi makaranta ta Randa Primary School. Allah bani iko na taho har zuwa GSS Mani. Na GSS Mani na yi shekara 2, aka yi aptitude test, na koma Soba Zaria, GSTS Soba. Daga nan a 1984 da muka zama mun hita, muka samu GCE namu nan, lokaci bai daɗe ba na fara aiki da Kaduna State Audit Department. Lokacin ana ce mata Audit Department. So na fara aiki 28 August 1984 a Kaduna State as an auditor, wanda yake clerical assistant. Daga nan muna nan, Allah Subhanahu Wata'ala ya ikon shi, muka dawo Katsina State. Muna nan Katsina State har Allah Subhanahu Wata'ala ya ba mu iko muka cika shekara 35 a 28 August 2019. Allah sa muka aji aikin mu lahiya, mun shekara 35. Ba da bayan wannan muna nan muna dan hutawa. A 3 ga watan August, abin ga October na 2019, the same 2019, Allah Subhanahu Wata'ala, mai girma gwamna ya zama sula ya bani appointment. Allah ba mu ikon wannan kujera da kuka zo ka iske mu nan gida, wanda har yanzu muna nan muna iyaka iyawanmu. To kaji dan takaitaccen tarihi na. To alhamdulillah, babu abin da zan ce ma Allah Subhanahu Wata'ala sai godiya da ya damƙa mu a hannun wannan bawan Allah, jajirtaccen shugaba. Babu abin da za mu ce mai sai Allah saka mashi da alheri, ya kama mashi, ya iya mashi, ya shige mashi gaba, ya sa iyalan shi su ci ta gomashin abubuwan da ya shifka na alheri. Na mu ne shaida ƙwarai da gaske. Mun san bawan Allah nan, al'amuran da yake tare da mu da shi a nan ofis ɗina, ban taɓa zuwa na ce mashi ba zai ce mani menene mai abin da ya kamata a documenting officially, ya ba da approval. Duk abubuwan da muka kai bai taɓa ce mana ba a'a akan abubuwan. So babu abin da za mu ce mai sai Ubangiji Allah shige mashi gaba, ya kama hannun shi, ya ba shi ikon sabke wannan nauyi lahiya. Kuma in ya sabke wannan nauyi lafiya, Ubangiji Allah shine mai yin komi akan komi a lokacin da ya so. Muna fata Allah ya mai nasibi, ya iya mashi, ya kama mashi a duk sauran rayuwar shi da ta rage mashi a nan duniya, ya jibinci al'amuran iyalan shi da mu kanmu da Allah Subhanahu Wata'ala ya sa muka jibinta a tare da shi. Don muna mana fatan alheri. Babu abin da za mu ci mai uba ne sai mu mai addu'a ta gari, ya gama lafiya, ya ba shi ikon aiwatar da abubuwan alherin da ya yi, ya kasance mashi sun zama mizani nashi na shiga aljanna. Fatan mu kenan ga wannan dattijo ƙwarai da gaske, shugaba ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Shi Allah baya sabon aiki. Al'amari ya faru duk wanda ya faru. Shi abubuwa tun lokacin da mutum ya yi kwana 120 a cikin mahaifiyar shi, Allah Subhanahu Wata'ala zai ce a je a kwafo fayil ɗin shi a Lauhul Mahfuz. Duk abin da Allah ya kaddara mu mutum shi zai kasance mai. Sannan mala'iku su hura mashi rai, a yi mai komi har ya faɗo duniya. Wannan fayil ɗin nashi shi zai tafi, kowane iri ne, wani iri ne. To mu bil adam ba mu da masaniya akan gaib, Allah shine masani. Wa'annan bayan Allah da Allah Subhanahu Wataala ya kaddara ma wannan abun tun fil azan, haka Allah ya so, haka Allah ya kare shi.
So amma shi bil adam yau ba a ce mai ba kada ya tashi ya yi fafutuka ya nema. Yana da iko, ya samu dama, amma daman nan ta kasance ya san cewa he was guided. Akwai addinin Musulunci da ya guided ɗin shi. Kada ya sake ya banɗare, domin akwai rayuwa bayan zaɓe. Ga muna yi da ku, kun san inda kuka iske mu, inda aka kwana, aka yi tumurjejeniya da menene, amma Allah Subhanahu Wata'ala, gashi Allah Subhanahu Wata'ala duk ya kawo ikon shi, ya sauƙaƙa al'amuran nan, ya yi addu'ar da bayan Allah suka yi na neman fatan alheri, alherin ya kasance. Su wa'annan bayan Allah da Allah Subhanahu Wata'ala ya kasance haka dama abin yake, Allah bai saba aiki. Muna masu fatan alheri. Ubangiji Allah kama hannayensu, Allah kama hannayensu, Allah ba su ikon yin adalci. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin biyayya a gare su wadda ta dace da addinin Musulunci. A jama'a, kamar yadda ka faɗa, sun yi iyaka iyawarsu, kuma malamanmu sun yi iyaka iyawarsu, domin duk abin da ka sa Allah gaba, to za ka ga cewa akwai taimako na iyaka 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 inda baka tsammani. Sun yi wa'azi ƙwarai da gaske, sun ja hankali, kuma mu kanmu mabiya mun tsaya mun yi iyaka iyawarmu ta addu'a. Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala har ya kawo mana inda aka kai. Bayan Allah nan rana zahi sun daure, kuma su kansu suna shauƙi su zaɓi abin da ya kasance a kansu, kuma Allah Subhanahu Wata'ala ya ba da ikon abin da aka yi. Babu abin da za mu ce mu annan bayan Allah sai Allah saka musu da alheri, Allah iya mana, Allah ka shige mana gaba. Su iyaye yanda ka faɗa, iyayen sarakuna, su permanent and pensionable ne. Su permanent ne, ba nasu ba, is not ba abin ga duka ce yau. Su iyaye ne na al'umma, kuma kowane da gundumar shi da masarautar shi ya yi iyakar taka rawa da ya taka, domin babu abin da suke so a rayuwar duniya sai su ga cewa yau bayan Allah da Allah rataya masu nauyinsu sun tafiyar da abin da Allah ya ce, kuma sun faɗakar da su a bisa abin da Allah ya ce. Sun yi iyakar ƙoƙarinsu, sun ja kunne kada a je a kasance an zubar da jini ko akasin wannan, kuma sun yi ƙoƙari. Bayan Allah nan babu dare babu rana suna kai kawo su ga cewa Allah Subhanahu Wata'ala jama'an nan da Allah ya ba su sun yi iyakar ƙoƙarinsu, kuma sun yi, mun ga gudunmuwar da suka ba da. Ubangiji Allah saka musu da alheri, Allah ka tsare su, Allah ƙara musu lafiya. Mai martaba Sarkin Katsina da mai martaba Sarkin Daura, babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa nisan kwana da hangen nesan da gare su na bayan Allah da Allah Subhanahu Wata'ala ya rataya a kansu. Allah shige mana gaba, Allah ka iya mana, Allah ka kama mana. Ban kira na gaya maka, ai shi addinin Musulunci bai bar komi ba. Matsawar kamar nan Katsina muna da mu, Allah na tuba, za ka iya cewa 99.9 duk musulmai ne. So shi musulmi duk abin da bai tsaya ba ya zama guided by principles na abin da Allah Subhanahu Wataala ya aiko annabin mu da shi, to wallahi tallahi za ga akasi. Su matasa su ne ƙashin bayan rayuwa, domin su ake ganin cewa za su taho inda muke a da, ko kuma inda iyayenmu suke nan, su ma su zo su maye wurin. To shi kuma matsawar baka tsaya ba ka dubi addininka, ka kama kanka kai, domin shi Islam is a complete way of life. Kuma duk matasan nan da kake faɗa, Allah na tuba, in ka kilga sai ka kilga 100 inda tara kai ko da ɗigo ɗaya, sannan ka samu John ɗaya misali. Shi ma John ɗin, in dai aka ce ma John ne zuwa ya nan wa'anda gare mu, sai dai ka ce maguzawa. Amma duk musulmi in zai tsaya ya bi yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ta'ala sallam ya zo mana da addinin nan makaranta, wallahi ba abin da aka bari, duk wata tarbiyya tana nan ciki. So mu ba abin da za mu ce ga matasa sai su zama cewa sun riƙi addinin su domin ya zama izina, ya zama tsira gobe kiyama tare da mu da su. Domin duk wanda bai tsaya ba riƙe addini, to wallahi duk shegantaka yana gani yana shegantaka, wallahi a baya yake. So ba abin da za mu ce musu matasa su ƙara ƙaimi, su ƙara ƙoƙari, su riƙe addinin su, su koyi da abin da addinin su yake koyarwa. To wallahi za ka cewa al'umma ta samu izina, ta samu wata lahiyayyar al'umma wadda za a yi alfahari da ita. Amma matsawar an kauce yau ai kaza, to duk abin da aka kauce To Allah subhanahu wataala shi fa ba haka ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da ya kamata duk abin da bawa zai yi, ya tsaya ya gani menene ya cancanta, menene hagu, menene dama. So kuma iyayen mu ɗin nan, ina ƙara masu ƙwarin gwiwa domin suna iyakar ƙoƙarin su. Ita rayuwa yau, duk wanda aka ce maka musulmin nan ne, kamar yadda na gaya maka, wallahi ba abin da za mu bari, duk wata tarbiyya ba ta wuce wannan wurin. So abin da za mu yi masu wata, Ubangiji Allah ka shige masu gaba tare da mu da su. Allah kama hannayensu, ya nuna masu gaskiya gaskiya ce, ya ba su ikon binta tare da mu da su. Ya nuna masu ƙarya ƙarya ce, ya ba su ikon guje mata tare da mu da su, domin mu tsira tare mu gudu tare.